Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Biyu a cikin yara huɗu da ta haifa, yayin da nake ta 11 a cikin yara 13 da mahaifina ya haifa. Na samu ƙuruciya ta jin daɗi inda muke zuwa Islamiyya da 'yan uwana, mu ziyarci 'yan uwa da abokai. Nakan bi mamana zuwa kasuwa, sannan wasu lokutan nakan bi mahaifina gona don ya kasance shahararren manomi. Ina da shekaru 16 a duniya abokin babana Alhaji Bello ya zo da 'yan uwansa da ɗansa na farko Munir domin neman izinin aurena. Munir kyakkyawa ne, masha Allah. A lokacin duk yayyena mata sun yi aure, har na fara tunanin ni ma ya zan kasance in na yi aure. Munir mutum ne mai kunya, yawancin lokuta in ya kawo min ziyara ni nake kawo hira. Shi sai dai yayi shiru. In na yi wa yayyena korafi akan haka sai su yi ta min dariya, waya za a yi namiji ya cika kunya haka. Amma ni dai a haka na so shi kuma har yanzu ina son shi. Mutumin kirki ne kuma miji ne nagari, duk da a yanzu haka rayuwa ta canza mana. An ɗaura aurenmu da Munir ranar 3 ga watan 3 a shekarar 2012. Na haifi ɗana na farko Abdullahi 'yan watanni bayan auren. Na yi farin ciki marar misaltuwa lokacin da na fara riƙe shi a hannuna. An yi gagarumin bikin suna, dangina da na Munir kowa na cikin farin ciki. Watanni kaɗan bayan haka, masifar Boko Haram ta fara. Wata ranar Juma'a ce na gama girki ina kula da yaro na, kawai da na ji wani irin ƙara. Na tabbata duk wanda suke unguwar, kai da ma duk wanda ke garin sun ji wannan ƙarar. Na ma zaci tashin duniya ne ya zo, ashe ƙarar bam ne. Bayan na farfaɗo daga tsoron da ya tsayar da ni guri ɗaya, ya sa na kasa motsi, na yi sauri na ɗauki yaro na, na yi ƙofar gida, inda ya tarar da maƙota duk sun fito sakamakon wannan ƙarar. Dukkanmu mata ne, don a lokacin mazan sun tafi sallar Juma'a har da mijina. Ina tuna cewa mijina fa baya gida, ne sauri na koma gida na ɗauko zani na goye yaro na a baya da shirin zuwa nemo mijina, amma sai maƙotana suka riƙe ni suka hana ni tafiya. Ba ki da hankali ne, so kike ki je ki kashe kanki? Kin ma san me ke faruwa ne a gari? Mu ma ai duk muna da mazaje kuma mun damu da su. Irin maganganun da suka yi ta faɗa min kenan. Hakanan dai na tsaya tare da su muna jira kuma muna addu'ar Allah ya kare mana mazajenmu. Bayan mun ɗau tsawon awanni muna jira, sai ga mijina ya dawo gida lafiya, ba abin da ya same shi. Alhamdulillah. Shi ne ya tabbatar min da abin da maƙota suke ta raɗe-raɗe na cewa 'yan Boko Haram ne suka kai hari. Nan take jikina ya fara karkarwa tun daga kai har ƙafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da na iya tunawa na yi ta maimaitawa a hankali ko zan samu sassauci. Na ji kafafuna ba za su iya ɗauka ta ba. Na ja kujera a gefe na zauna. Na kalli mijina cikin idonsa, shi ma kallo na yake. Yanzu muka fara rayuwar auren mu tare, bai kamata a ce hakan tana faruwa ba. Kafin wannan harin muna jin labarin Boko Haram, wato wata ƙungiyar wasu mutane ce da suke tunanin ilimin boko haramun ne. Mu muna ɗaukar hakan ilimi ai ilimi ne, ko na boko ko na islamiyya. Wasu daga cikin 'yan uwana malamai ne, wasu na koyarwa a makarantu masu zaman kansu, wasu kuma a makarantun gwamnati. Suna rayuwar su cikin kwanciyar hankali kuma suke ɗaukar nauyin iyalansu da wannan aikin. Ni dai ina son yarana su yi karatun boko da kuma na addini, wato islamiyya. Tun bayan wannan harin, 'yan Boko Haram suka yi ta kawo mana hare-hare akai-akai. Wasu lokutan suna shiga unguwa su kashe fiye da rabin mazauna unguwar, maza, mata, har ma da yara. A haka suka dinga ɗaukar samari da matasa suna shigar da su cikinsu, wanda suka ƙi amincewa kuma su kashe su. Suna ɗaukar mata masu ciki su tafi da su, in sun haihu su karɓe yaran su horar da su, wai don su zama sojoji in sun girma. Sun ɗauki yara 'yan mata, suna yanka mutane kamar raguna, manya da yara, ma'aikata da sojoji har ma da malamai. Ba sa ma bari mu binne mamatanmu, ba ma musu sallar jana'iza. Haka muna kallo suke ɗaukar gawarwaki su jefa su a jeji, a haka har su ruɓe. Mun ga munanan abubuwa, abubuwan da suke hana mu bacci. Wasu a cikinmu suna mafarkin 'yan uwansu matattu suna tambayar su me yasa ba su binne su ba. Wasu suna mafarkin 'ya'yansu suna roƙon su da su taimaka musu. Wasu na mafarkin yaransu mata da aka mayar tamkar bayi, don kuwa a sansanin 'yan gudun hijira akwai abin da suke masa lakabi da sex before food, wato sai an yi jima'i da ke kafin ki samu abinci. Haka suke yi mana mu da 'ya'yanmu. Boko Haram sun kai hari gidanmu har sau uku. Hari na farko da suka kai mana mun gudu jeji muka ɓuya. Maƙotana da yawa an kama su, wasu kuma da yawa an kashe su. A zuwansu na biyu ne muka sake tserewa cikin daji. Sai dai a wannan harin ne suka tafi da Anti Murja, wato yayata wacce nake binta. Hakika tafiya da Anti Murja da 'yan Boko Haram suka yi ba.
Ba ƙaramin tada hankalin mu yayi ba, sakamakon a daidai lokacin da al'amarin ya faru, tare muka yi yunƙurin tserewa, amma mayaƙan suka cin mata. Bayan tafiyar 'yan Boko Haram ɗin, sai muka dawo gida cikin ruɗani da tashin hankali, tare da jimamin 'yar uwata Anti Murja da 'yan Boko Haram suka tafi da ita, saboda ba mu san irin tashin hankalin da za ta fuskanta a can ba. Kasancewar idan mayaƙan suka kama mata, suna mai da su kamar matansu ko su ɗaura musu aure da ɗaya daga cikinsu. Haka muka kasance da taraddadin wannan al'amari, saboda ko da yaushe cikin fargaba da tsoro muke. Wata rana bayan watanni 14, kwatsam sai muka ga Anti Murja da jariri a bayanta ta dawo gida. A inda Anti Murja take labarta mana abubuwan da suka faru da ita bayan da 'yan Boko Haram suka tafi da ita, wanda take ba mu labarin cewa ɗaya daga cikin mayaƙan Boko Haram ɗin ne ya aure ta, inda suka ɗaura musu aure da ƙarfi da yaji ba a san ranta ba. Har suka samu ƙaruwa ta haihuwa na wannan jaririn. To daman haka mayaƙan suke, idan suka kama mata sai su aure su, idan kuma ƙananan yara suka kama sai su sa su a cikin tawagarsu. Haka dai Anti Murja ta ba mu labarin ta yadda ta gudu daga sansanin bayan sun tafi kai hari wani waje. Haka ta yi ta tiƙa gudu cikin dokar daji, wanda sai da ta kwana 2 ba tare da ta sa wani abu a bakinta ba, a ƙoƙarinta don ta gudu gida wajen 'yan uwanta. A haka ta daddafa ta dawo gidan. Hakika kowa ya ga Anti Murja a wannan lokacin dole ya tausaya mata, sai dai kuma wata sabuwa an gudu ba a tsira ba. In ji Hausawa suna cewa rana zafi inuwa kuna. Anti Murja bata sami kyakkyawar kulawa a wajen mahaifanmu da sauran 'yan uwanmu ba, saboda ƙyamatarta da ake ta yi tare da hantararta da mahaifinmu yake mata, sakamakon ɗan da ta zo da shi, wanda ta ce namijinta ne da suka haifa, wanda 'yan Boko Haram ɗin suka aura mata. Hakika a wannan lokacin Anti Murja ta shiga tsaka mai wuya. Ita tana ganin ta gudu ta bar mijinta ta taho gida wajen iyayenta da 'yan uwanta, amma sai ya zamana cewa ita ce abar wofintawa da tsangwama a wajen mahaifinta. Ita tana ganin cewa mahaifinta duk halin da ta tsinci kanta zai tausaya mata ya karɓe ta a haka, amma sai ta samu akasin hakan. Duba da cewa shine mahaifinta, tun farko shi ya kamata a ce ya yi duk iyakar ƙoƙarin da zai yi don ganin ya karɓo ta tun ma kafin su tafi da ita. Har ta gwammaci da ma ta yi zamanta a can gurin 'yan Boko Haram ɗin, duba da cewa a can tana matsayin mata ne ba abin tsangwama ba kamar yadda yake a gurin iyayenta. A haka da muke tafiyar da rayuwarmu cikin wannan fargaba da tsoron zuwan wani hari na 'yan Boko Haram ɗin, saboda labari yana zuwa mana, yau ka ji an kai hari wancan garin, gobe ka je an kai wani yankin. Shi yasa mu ma muka kasance cikin wannan fargaba. A zuwansu na uku ne suka kama mu da tsakar dare ne abin ya faru, misalin ƙarfe 2 na dare, babu wanda ya san da zuwansu. Yawancin lokuta muna samun labari in za su kawo hari daga maƙotanmu. In muka samu labari mu kuma sai mu gudu mu ɓuya, amma a wannan daren ta kanmu suka fara. Sun shigo har sun kashe mutane, mu muna bacci ba mu sani ba. Sanda muka ji motsinsu ne muka gudu ta ƙofar baya muka shiga jeji. Na ji tsoro matuƙa, ina tuna yadda zuciyata ta dinga bugawa. Na riƙe ɗana gam da mijina, shine majinginar rayuwata a duk lokacin da suka kawo hari. Shi yake lallashi na yake kuma kwantar min da hankali. Ba don mijina ba da na daɗe da ba da kai. Maƙociyata mafi kusa da ni an kashe ɗanta saboda ya ƙirƙe bindiga. A wannan harin ne duk muka tarwatse. Ban san inda yayata Anti Murja ta shiga ba. Haka shi ma mijina Munir, wanda nake matuƙar ƙauna mai lallashi na idan ina cikin fargaba. Haka shi ma ban san inda ya shiga ba, saboda lokacin kowa cikin daji ya fantsama domin tseratar da rayuwarsa. Wasu sun samu damar tserewa, wasu kuwa mayaƙan sun cin musu sun kashe su. Ban sani ba a halin yanzu ko mijina yana nan da rai ko an kashe shi, ban sani ba. Tun daga wannan harin muka bar gidanmu, da farko ba mu ma san inda za mu je ba. Mun dai san zaman wannan unguwar da magarin gaba ɗaya ba namu ba ne, saboda Boko Haram suna nan a ko'ina. Daga ƙarshe muka samu kanmu a Abuja. Yara na biyu, Halima da Sumayya, ba su san kowace rayuwa ba face ta 'yan gudun hijira, wadda koyaushe muke cikin jiran yaushe abinci zai zo mu samu mu ci, duk da ba mu tabbatar da zuwansa ba. Ni 'yar kasuwa ce a Maiduguri, ina sayar da materials da atamfofi. Ba laifi ina samun riba, mijina kuma direba ne. Nan kuma ga mun zo ba ma aikin komai, ba koyaushe muke samun abinci ba, bare maganar tufafi. Duk sanda 'yan ƙungiyar aikin sa kai suka kawo mana ziyara, muna yin layi ne a cikin rana na awanni kafin mu samu ɗan abin da za mu ci. Yaranmu ba sa zuwa makaranta. To mata ina za su je tunda ba mu da yadda za mu biya kuɗin makarantar? Ba ma iya ba su abinci mai kyau su ci.
Ko tufafin da za su sa. Muna rayuwa ne kamar mabarata. Rayuwarmu ta dogara akan ƙungiyoyi masu zaman kansu. Ban ma damu da kaina ba. Ni zan iya yin kwanaki da yunwa domin yarana su samu su ci abinci. Ina da burin in ga yarana sun sa kayan makaranta sun tafi makaranta tun kafin in haife su. Domin ni ban samu damar yin karatun boko ba. Da a ce na yi, da rayuwa ta canza, amma hakan bata samu ba, kuma na rungumi ƙaddarata. Amma yarana da kuma sauran yaran da suke rayuwa a sansanin 'yan gudun hijira sun cancanci a ce suna makaranta. Sun fuskanci ƙalubale da yawa yayin tasowarsu. Ilimi shine abin da ya kamata a ce an saka musu da shi. Zan so in koma Maiduguri wata rana. Ina so in sake kasancewa da mijina da 'yan uwana irin su Anti Murja idan suna nan a raye. Ina son in ga iyayena, ina kuma so su ga 'ya'yana, musamman Halima da Sumayya. Ina so su ma su ga 'yan uwansu. Ina so in sake kasancewa da 'yan uwana kamar yadda muke a da, tsintsiya maɗauri guda. Wannan shine labarina, in ji Khadija Isa.